Ihsani tsakaninka da Allah, kaɗai tashi da ibada, ɗayan tashi subhanahu wataala, ganin girmansa da jin tsoronsa. Ihsani tsakaninka da mutane shine al-infaq, ciyar da dukiya, kyauta, da dadar magana, qaulun ma'ruf, wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. Mu'amalar su ba tare da algushu ba, mu'amalar su ba tare da ha'inci ba, sakin fuska idan ka gamu da su. Manzo Allah ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin talq. Karkare na aiki na gari komin kankantarsa, ko da ka saki fuska ne ga dan uwanka. Dole sai mun yi ƙoƙarin koyan wannan, duk wannan suna cikin ihsani. To masu irin wannan su ne waɗanda aka tanadin aljanna dan su. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su ne kuma waɗanda idan sun aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta hanyar barin wani wajibi. Alfasha sun aikata wani haramun, aw zalamu anfusahum bi tarki wajibin wajaba alaihim, ta hanyar barin wani wajibin da ya zama wajibi a kansu. Idan ɗaya daga cikin wannan ta faru, me suke yi? Zakarullaha, nan take sai su tuna da Allah, su tuna azabarsa, su tuna rahamarsa, su tuna aljanna, su tuna wuta, dandanan sai su risuna su koma zuwa ga Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, yo wane ne mai gafarta zunubi in ba Allah din ba? Ba mai gafarta zunubai sai shi. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa zarcewa akan abin da suke na sabo alhali sun san sabo ne, ƙoƙari suke su tuba. Wato bawa wanda yake aikata sabo, abin da ake so kullun ya tuna girman azabar Ubangiji da tattali na azaba da ya ga masu irin aikata sabo din. Sai wannan ya sa ya firgita ya tsorata, sai kuma ya tuna faɗin rahama, sai ya tuna cewa ashe idan na tuba kuma za a karɓa. To sai ya ƙoƙarin tuba gaba ɗaya ko rage yawan sabon. Zai wahala kila mutumin da ya saba waɗansu ayyuka na barna guda 10 ya tuba gaba ɗaya gare su lokaci guda. Akan samu masu irin wannan imanin wanda suke saduda gaba ɗaya, amma alal aƙalli ka tuba daga mafi girman su, mai bi musu, mai bi musu, mai bi musu. Ka zaɓi laifukan da suka fi kowanne girma, ka yi ƙoƙarin hana kanka su. Bayan wata ɗaya ka zaɓi wanda yake bi masa, bayan wata ɗaya ko bayan kwana kaɗan, bayan waɗansu lokuta ka zaɓi wanda yake bi musu, har sai ya kasance Ubangiji ta'ala ya kankare zunubinka. Kuma kai ma mai wa'azi haka ya kamata ka ja hankalin mutane. Kada ka ɗauka cewa mutumin da yake laifi 10, sharaɗin a karɓi tubansa sai in ya daina yin dukkan laifi guda 10. A'a, kowane laifi shi kaɗai a karan kansa laifi ne. In ya tuba ya daina shi, ko da yana yin ɗayan baya hana a ƙi karɓan tuban da ya yi daga wannan ɗayan, domin kowanne laifi ne da za a yi hisabi a kansa a karan kansa shi kaɗai. Rarragewa ɗin tana taimakawa mutum ya tuba gaba ɗaya. Rashin ragewa ɗin na sa zuciya ta ƙeƙashe, ya kasance ta bushe ba ma ta jin wa'azi. Sai kai wa'azi sai ya shiga ta kunnen dama ya fita ta kunnen hagu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Kafin wannan hadisi ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud da Ibn Majah da waɗansu daga cikin malaman hadisi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba bawa da zai yi laifi, bayan ya yi laifin nadama ta kama shi, sai ya je ya yi tsarki, sai ya yi sallah, ya yi istighfari, face sai Allah ya gafarta masa wannan laifin da ya yi. Kayi wani laifi yanzu ko kin yi wani laifi, nadama ta kama ka bayan kayi laifin, sai ka tashi ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu fi ayyi waqtin min lailin aw nahar, saboda so kake ka tuba daga wannan zunubin. Sannan sai ka roki gafara zunubanka. Manzo Allah ce duk wanda ya haka Allah zai gafarta masa. Ulaika jazaohum maghfiratun, waɗannan sakamakon su shine gafara ta musamman daga wajen ubangijinsu. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Kaga sai aka ce al'amilina, ma'aikata ba masu surutu ba. Limithli hadha falyamal al'amilun. Don irin wannan sakamako ya kamata masu aiki su yi aiki, masu himma su yi himma, masu ƙwazo su ƙara ƙwazo. Sai aya ta gaba Allah ce mai.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
An dawo bayani game da yaƙin Uhud bayan wancan wa'azi da ya gabata don jan hankalin masu jihadi cewa su kimtsa, su yi guzurin takawa don tafiya wajen yaki. Bayan guzuri na kayan fada, sai sun yi guzuri da tanadi na takawa da hali na gari da ihsani tsakaninsu da Allah da ihsani tsakaninsu da mutane. Allah ce qad khalat min qablikum sunanun, haqiqa sunnoni sun riga sun shuɗe tun kafin ku. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa mana ku gani, fanzuru, ku duba ku ga, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryata ayoyin Allah ya zama. Abinda ake nufi da sunnoni a nan, al'ummomi da suka wuce baya, tsaraiku daban-daban, mutane daban-daban, ƙarni daban-daban sun wuce a baya a tarihi, sawa'un waɗanda suka yi hali na gari da kyakkyawan ƙarshen da suka samu, ko waɗanda suka yi mummunan hali da mummunan ƙarshen da suka samu. Sun riga sun wuce baya a tarihi, wanda ke nuna kuma ba za ku dawoma ba. Don haka a yanzu nan da kuke tafiya a cikin rayuwarku, yau wane ya mutu, yau wancan ya mutu, yau wancan ta mutu, haka za ku tafi har ku zo ku kare wannan karnin ya wuce sai wani karnin daban. Kuma ku duba tarihin wanda suka wuce a baya ku gani, mai kyakkyawan ƙarshe shine mummuni, mai mummunan ƙarshe shine mai karanta ayoyin Allah. Hadha bayanul linnas, wannan bayani ne. Hadha ɗin nan ismul ishara ne zuwa ga Alqur'ani. Wannan littafi da ake karanta muku bayanul linnas, bayani ne da ake yin shi don mutane. Wa hudan, kuma shiriya ce, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqin, ga waɗanda suke masu takawa. Wa mau'izatun lil muttaqin, wa mau'izatun, da kuma wa'azi, lil muttaqin, ga waɗanda suke masu takawa. Wala tahinu wala tahzanu. La tahinu, kada ku yi rauni dan ƙarancin adadinku, kada ku yi rauni dan ƙarancin tanadinku. Wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki da damuwa kan wani adadi da aka kashe cikin ku a fagen yaƙi din, ko wani adadi da aka ji mu rauni, kar ku damu. Wa antumul a'laun, ku ne mafiya ɗaukaka, in kuntum mu'minin, in dai har kun yi imani da Allah. Ba yawan adadi da yawan tanadi ke sa a ci nasara a wajen yaƙi ba. Abin da ke sa a ci nasara a wajen yaƙi shine a samu imani din. Eh, akwai wani adadi ko yaya yake, eh, akwai wani tanadi, ba ku tafi hannunku ba komai ba, amma bambancin ku da abokanan adawar ku, su sun taho daga su sai makamansu, ku kuma ga makamanku ga imaninku a zuci, ga makamanku ga tawakkali ga Ubangiji subhanahu wataala da ya nemi ku dogara gare shi subhanahu wataala. Da haka a nan gurin ana zabarar da musulmai a wajen wannan yaƙi don an karkashe mutane da abokanan adawar ku, su sun taho daga su sai makamansu, ku kuma ga makamanku ga imaninku a zuci, ga makamanku ga tawakkali ga Ubangiji subhanahu wataala da ya nemi ku dogara gare shi subhanahu wataala. Da haka a nan gurin ana zabarar da musulmai a wajen wannan yaƙi don an karkashe mutane da dama a cikinsu, wajen mutum 70 suka yi shahada. Sannan kuma an jiwa manzo sallallahu alaihi wasallam rauni kamar yadda muka karanta a hadisi a jiya. Sannan kuma an karya masa haƙori. Kaga duk wannan wani abu ne da zai iya gadar da rauni, jiki ya mutu. Sai Allah ce wala tahinu, kar ku yi rauni ko alama, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki kan waɗanda suka yi raunukan ku ko waɗanda aka kashe din cikin ku. Waɗanda aka kashe din cikin ku, masiruhum ila aljanna, makomarsu ita ce aljanna tunda sun yi shahada. Waɗanda aka yi musu rauni, wannan su ma lada za su samu. Babu wani rauni da mutum zai yi a wajen yaƙi na fi sabilillah face sai ya zanto sanadiyan samun lada. Wa antum al'alawna, kuma ku ne madaukaka, in kuntum mu'minin, matuƙar kun kasance kuna da imani. Allah ta bi.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Ubangiji ya ce da su in yamsaskum qarhun, idan ma wani rauni ya same ku a jika a filin yaƙi din, faqad massal qauma qarhun mithlu, su ma mutanen abokanan faɗan kuɗin rauni ya samu ire-iren su kwatankwacin wanda ya shafe ku. Lafazin alqarhu Ko a karanta shi kamar haka da yawa fa'un fataha, alqarh, ko a ce alqurh. Da haka kira'a ta tabbata guda biyu, wata kira'a in yamsaskum karhun, wata kira'a in yamsaskum qurhun. Idan ka karanta shi da fataha ko ka karanta shi da dhamma, waɗansu malaman suka ce duk ma'anarsu ɗaya, yana nufin rauni. Waɗansu malaman suka bambance, malaman lugha kenan. Alkisa'i da al-Akhfash suka ce ma'anarsa ɗaya, da alqarhu da alqurhu, kamar al'aqru da al'uqru, kamar ar-ra'bu da ar-ru'bu, suka ce duk ma'anarsu ɗaya. Amma al-Farra ya ce akwai bambanci, ya ce alqarhu wato rauni din kenan, alqurhu raɗaɗi da zafi na raunin shine alqurhu. Idan muka fassara shi da wannan sai ya zanto idan wani raɗaɗi kuke ji sakamakon suka da mashi da sara da takobi, su ma kafirai suna jin irin wannan raɗaɗin. Kamar yadda Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In kuma mun fassara alqarhu shine rauni, to ai ba a jin raɗaɗi sai in rauni din ya samu. In wani rauni ya same ku, kwatankwacin irin wannan ya same su. Ma'ana idan yau sun yi muku lahani, sun jiwa waɗansu daga cikin ku ciwo, sun karkashe waɗansu, sun yi shahada, kuma kun jiwa waɗansu daga cikin su rauni, kun karkashe waɗansu daga cikin su a yaƙin Badar da aka yi. Shine faqad massal qauma qarhum mislu, lallashin su ake cewa ai dama makashin maza maza kan ƙarshe, mai dukan maza maza kan dake shi, shi ma wanda ke daure mazaje shi ma mazaje kan daure shi wata rana. Ba wai abin ya shafe ku ne ku kaɗai ba, ku kuka fara yi musu, yanzu da suka yi ɗin nan ba wani abu ba ne ba. Ma'ana ku sake sa himma da ƙwazo, kar raunin da suka yi muku ya sa ku ji tsoro ko ku firgita. Kaje da Allah yake lallashin mummune su fita jihadi. Sai kuma ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wa tilkal ayyam, waɗancan kwanaki ne ko waɗannan kwanaki ne, nudawiluha bainan nas, da muke jujjuya su tsakanin mutane. Addula ko al'idala ko almudawala, abin da ke nufi yawmun laka wa yawmun alaik, wata ranar ka samu, wata rana ka rasa. Fa yawmun lana wa yawmun alaina wa yawmun nasarru wa yawmun nufar. Haka ne, ma'ana wata rana a gare mu, wata rana wani ne zai samu, wata rana mu yi farin ciki, wata rana a kore mu mu sha da kyar. Haka rayuwa take. Abinda Allah ke nuna musu, haka rayuwa take, ba kullum ake kwana a gwado ba, ba kullum ake kwana a gado ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, wata rana ka kwana a gado, wata rana ka kwana a ƙarƙashin keso, wata rana ka kwana a ƙarƙashin tukwane. A makabarta kenan. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Duk ɗan da mace ta haifa, ko da ya daɗe ba zazzaɓi, ba ciwon kai, ba mura, ba mashako, watan wata rana za a ɗauke shi akan katako, za a ɗauke shi a cikin akori kura ta ɗaukar manja, za a kai mutum makabarta. Duk wadatarsa, duk kuɗinsa, ba za a ce ku ɗauko motar da tafi kowace tsada ba. Duk sarautarsa, ba za a ce a kai shi a mota mai jiniya ba, za a kai shi makabarta a kori kura. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanaki ne waɗanda muke jujjuya su ga mutane irin yadda muka so, irin yadda kudurar mu ta ga dama. Ubangiji ya ce wal ya'lam Allahu alladhina amanu, domin mummunai, domin Allah ya bayyana mummunai na sarari a gane su. Al-ilmu a nan li ya'lama, ba wai dan Allah ya san mummunai ba, dan kafin hakan ya faru ya san mummunai din. Amma ilimi iri biyu ne, akwai ilimi na tun fil azal, akwai ilimi na al-ibraz, bayyana abu a sarari, bayan ya sani ya sanar da sauran. Shi Allah ya san su wane ne mummunai, amma in yana so ya sanar da mu mummunai sai ya shar'anta jihadi, waɗanda suka fita suka tsaya su ne mummunai, waɗanda suka gudu su ne ba mummunai ba. Shi ne wal ya'lamu Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada, kuma Allah ya riki shahidai a cikin ku. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Wal yumahhis Allahu his, da cewa wato ainihin shine al-ikhtibar, jarrabawa. Wala nabluwannakum hatta na'lamu al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Waɗansu suka fassara at-tamhis cewa shine at-takhlis, daga mahisa yamhasu mahsan, ma'ana tace abu. In mun fassara shi da tacewa, don Allah ya tace mummunai nagari, a bambance su da wanda ba nagari ba. In mun fassara shi da cewa abin da ake nufi da wato ainihin tamhis shine tsarkakewa, dan Allah ya tsarkake mummunai daga zunubansu. Shi yasa sai su je yaƙi, waɗansu su mutu, kisan da aka yi musu a wajen yaƙi ya zanto sanadiyar kankare zunubin da ya wuce baya nasu, ko a ji musu rauni, raunin da aka yi musu ya zanto sanadiyar kankare zunubin da ya wuce a baya. Ko in mun ce abin da ake nufi da at-tamhis shine jarrabawa, Allah ya shar'anta jihadi dan ya jarraba su wane ne mummunai waɗanda za su tsaya Ba za su gudu ba. Su wane ne waɗanda ba mummunai ba? Za su yi ta kawo uzuri don su hana kansu zuwa yaƙi. Za su yi ƙoƙarin halattawa kansu kowane irin uzuri da zai ba su damar su zauna a gida kasu je yaƙi. To ayat dai kowanne ka fassara shi da shi, ma'anar ta fito fili. Wali mahis Allahu alladhina amanu, kuma Allah ya shar'anta yaƙi dan ya tace mummunai ko dan ya tsarkake mummunai. Wa yamhaqal kafirin, kuma ya kunyatar da kafirai. Wato mahqul kafirin ma'ana shine halakar da su gaba ɗaya. Allah dan ya halakar da su. Ma'ana ga kaɗan daga cikin manufofi na yin yaƙi. Allah ya shar'anta yaƙi ba wai kawai dan ku je ku yi kisan kai ba, dan ku mummunai a ga cikin ku waye mai ƙarfin imanin da idan an ce a tafi zai tafi, waye wanda yake zai tsaya yana ba da uzuri na ƙarya. Tafi, waye wanda yake zai tsaya yana ba da uzuri na ƙarya. Kun ga ku da kanku sai ku gane junanku, wanda in ba yaƙi ba za ku gane wannan ba. Dan haka ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minin ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, aw ta qira'a hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib, wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib. Dan a bambance. Kaga wannan abin nan. Sannan kuma Allah na son ya riƙe waɗansu ya arzuta su da shahada a cikin ku. Idan ana zaman gida ba za a yi shahada ba, sai an fita yaƙi za a yi shahada wadda take cikakken shahada din. Shahadar zaman gida ba ta kai ta fita yaƙi ba. To kaga wannan ma ɗaya ne daga cikin dalilin da suka sa aka shar'anta wato ainihin yaƙi. Sannan Allah yana so ya azabci kafirai, amma ku ko ne makamin yi musu azaba ɗin. Yana son ya musu azabar duniya ba da wuta ba, ba ta hanyar saukar da tsawa daga sama ba, ba ta hanyar ambaliyar ruwan sama ba, a'a da hannunku. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhi wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yuzhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim. Duk wannan wato hikimomi na yin jihadi kenan. Sannan kuma wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, an shar'anta yin jihadi dan tutar Allah ta yi sama, litakuna kalimatullahi al-ulya kenan, kalmar Allah ta zama a sama. Wal mustad'afina min rijal, sannan an shar'anta jihadi dan ku ceci masu rauni cikin mummune waɗanda ake zalunta su, aka karkashe waɗansu, aka rusa musu gidaje, ba su je ba su gani ba, sai ku yi jihadi dan ku rama musu. Kaga duk wannan wato hikimomi da yawa na yin jihadi. Inda ana jihadi din na duk duniyar musulmai, da ba za su samu kansu cikin halin da suka samu kansu ba a halin yanzu. Yan uwan musulmi a kowane yanki na duniya, a yankin Cambodia, a yankin Bulgaria, Turai ta gabas gaba ɗaya inda musulunci ke shan wahala, ko in ce musulmai ke shan wahala, a irin su Romania, a irin su Albania, a irin su Bosnia Herzegovina, da duk inda musulunci ke, musulmai ke shan wahala, inda ana jihadi na fi sabilillah da ba su sha wahala ba. Amma sojojin ƙasashen musulmai sojoji ne na rawar soja don tunawa da ranar samun yanci, ba sojoji ne na jihadi ba. Sojoji ne wanda za a busa badujala, a yi rawa, a buga kafa, a yi wane ne. Sojoji ne wanda suke nuna ƙarfin wuyansu idan mutanen ƙasa sun yi zanga-zanga suna neman yancin kansu, a turo su su karkashe su, amma ba dan su kwato wa al'umma yancinta ba. Wannan shine takaicin da al'ummar musulmi take ciki a yau. Amma inda jihadi za a yi na fi sabilillah, musulmi zai ji daɗi, wanda ba musulmi ma zai ji daɗi. Dan wanda ba musulmi din ba, ba wai zuwa za a kashe shi ba. Idan ya ce a'a, na yadda ku kafa gwamnatin ku ta musulunci, zan ba da jizya, shikenan sai ya rayu, a ba shi kariya ƙarƙashin gwamnatin musulunci ta kare bukatunsa da muradunsa shi ma. Ashe jihadi adalci ne ba zalunci ba ne ba. Shine wali mahisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Sai Allah ya ce
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Ubangiji ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai riga ya bayyana da masu jihadin cikin ku ba, wa ya'lamu as-sabirin, Allah bai riga ya bayyana da masu hakurin cikin ku ba, an gane su, jaruman cikin ku ba a san su ba, kawai sai ku shiga aljanna haka cikin rububi. Ba a shiga aljanna haka cikin rububi, sai an tantance, sai an bambance. Ba dukkan fari yake kitse ba, akwai farin da yake kitse ne, akwai farin da yake rogo ne. Saboda haka dole sai an bambance. Da haka Ubangiji ta'ala yake jarrabar mutane da takalif, ku yi kaza ku bar kaza. Yi din da barin sai ya zanto unwani, adireshi na cewa wannan mai imani ne wanda ya cancanci shiga aljanna. Wannan aya kamar da ya ce am hasibtum an tadkhulul janna Walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhidhu min dunillah wala rasulihi wala almu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun. Mutane dan a tantance masu imani na gari, a tantance masu haƙuri da suka cancanci shiga aljanna. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qablu, kun kasance kafin yau kuna ta gurin mutuwa. Sahabbai tun a Makka suke cewa ayi jihadi mana. Allah ce a ku fu aidiyakum wa aqimus salata, ku riƙe hannunku, ba maganar jihadi, ku dai ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Tun a Makka fa har aka zo, shine Allah ke cewa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qablu, tun da can kuna ta gurin mutuwa, kuna cewa a shar'anta yaki a tafi ku je ku mutu ku yi shahada. An gane ku? Min qabli an talqahu, tun kafin ku gamu da mutuwa din kuna fatanta. Faqad ra'aytumuhu, to a yau ga mutuwa din kun ganta ra'ayil aini, wa antum tanzurun, alhali kuna gani da ido. Wato yadda ka'ida ta nuna shine duk wanda yake fatan jihadi jihadi jihadi, yake ta kururuwa da baka, yake shiri na ƙarƙashin ƙasa, qiyamul laili, azumin Litinin da Alhamis, ɗabi'a ta gari, hali na gari, ya tsarkake bakinsa daga cin naman mutane, daga zagin mutane, daga raina mutane, daga wulaƙanta mutane. Duk duniya ya ɗauka shi ya fi kowa laifi, ya ɗauki kansa a matsayin da Umar ɗan Khattab ko wani daga cikin magabata ya ɗauki kansa. Ya ce idan an ce ga aljanna ba wanda aka zai shige ta sai mutum ɗaya cikin al'ummar annabi, ya ce sai na sa rai cewa ni ne wannan mutum ɗayan. Idan an ce wuta kuwa kowa zai tsira, guda ɗaya ne zai saura zai faɗa cikin al'ummar annabi, ya ce sai na tsammanin ni ne wannan ɗayan. Tsammanin farko sai ya sa ka aiki na gari. Tambaye ka, da yawa daga cikin mutanen da mutum ba zai iya kyautata sallah ba, in ka kalli sallar shi sai ka ci gyaran sa. Karatun Fatiha in kana so kai masa jafa'i sai ka ci gyaran sa in ka ce ya karanta Fatiha. Amma ya kafirta dukkan al'umma, ya ɗauka shi kaɗai ne mumuni. Ya kafirta uwa, ya kafirta uba, ya kafirta yayye, ya kafirta shugabanni, ya kafirta talakawa, ya kafirta masu kuɗi, sauran shi kaɗai ne mumuni. Shi da waɗansu ire-irensa su bakwai ko su takwas da za su yi lissafi, idan an ce al'ummatul islamiyya su kaɗai ne, sauran fa ba su ba ne ba. A cikin su ba mai jihadi, a cikin su ba mai tafsiri, a cikin su ba masanin hadisi, a cikin su ba masanin fiqihu, a cikin su ba wanda ya karatu na addinin da zai iya karantar da kansa, ballantana matarsa ko mahaifiyarsa ko kaninsa ko wansa. Dan Allah me muke ɗauka haka? Me muke ɗaukan addini wasa? Bayin fa na Allah ne, kai ne ɗaya daga cikin su. Lokacin da Allah zai halicce ka bai baka shawara ba, ya saukar da wahayi a kanka. Ka bi wahayin sai ka tsaya kake bin son zuciya, shedan ya ƙawata maka kyakkyawan abu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka alaihim hasarat inna Allah alimun bima yasna'un. Da haka ya kamata mu kyautata wa sauran aljanna yadda muke kyautata wa kanmu aljanna, mu ji wa sauran tsoron shiga wuta irin yadda za mu ji wa kanmu tsoron shiga wuta. Mu ɗauka cewa dukkan mu da yan uwan musulmi za mu iya daidai, za mu iya kuskure. Wani na iya fina tafi gefe kaza, ko shakka babu zan iya fin shi ta gefe kaza. Wani na iya fina ta ɓangare kaza, ni kuma na fi shi ta ɓangare kaza. Sai mun haɗu mu duka mu iya wa addini aiki. Ni kaɗai ba zan iya yi ba, kai ma kai kaɗai ba za ka iya ba. Wannan ita ce ka'ida ta shari'a, kuma ita ce ka'ida ta hankali, to da duk masu hankali kamata su yi tarayya a kanta. Duk wanda ka jana cewa za mu yi yaƙi, za mu yi faɗa, shine wanda idan an shar'anta yaƙin zai gudu. Manzon Allah abin da ya faɗa cikin hadisi ingantacce, la tatamannaw liqa al-aduwi wa sallallahu al-afiya fa idza laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta zilal suyuf. Ku daina fatan haɗuwa da abokanan adawa, ku daina cewa Allah kawo faɗa, Allah kawo yaƙi, Allah kawo jihadi. Ku daina fatan Allah ya kawo faɗa ko haɗuwa, Allah haɗa mu da abokanan adawa, ku daina fatan haka. Fatan Allah ya kawo jihadi ya raya jihadi, eh haka ne, amma fatan Allah haɗa mu da abokanan adawa, ku daina yin haka, in ji manzon Allah. Yace fa idza laqitum was'alullaha al-afiya, ku roki Allah ya warkar da ku, ya tsare ku, ya kare ku. Fa idza laqitumuhum fasbiru, amma in kun haɗu da su abokanan adawa din, to sai ku yi haƙuri, ku tsaya, ku jajirce. Wa'lamu anna al-jannata tahta zilalis suyuf, ku gane aljanna tana ƙarƙashin inuwa takobi. Shi yasa wani sahabi ya tambaye manzon Allah, me yasa aka ce shahidai da suka mutu a wajen yaƙi ba za a yi musu tambayar kabari ba? Sai manzon Allah ya ce kuntum tanzurun, da kuna gurin mutuwa kafin ku haɗu da mutuwa din, yanzu gashi kuna ganin takiri da muzu, waɗansu ku suna jin tsoro, waɗansu ku suna gudu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure.